Saboda haka 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu dage da addu'a. Sannan mu sani akwai wasu addu'o'i da sunna ta tanadar. Farko dai, lokacin da mutum ya zo buɗe baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tanadar da addu'a ta musamman: dhahaba zama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba zama'u, kishirwa ta tafi, wa batallatil uruq, wuya da jijiyoyi sun jiƙa, hankali ya dawo jiki, wa thabata al-ajru insha Allah, sannan lada kuma ya tabbata da izinin Allah. Saboda haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku mutane waɗanda kuke buƙatar alheri, ku sani cewa kuna da buƙatar yin abin da ya kamata wajen ci gaban rayuwarku da kuma addininku a cikin wannan wata mai alfarma. Duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwarsa da kuma duk abin da zai gudanar na harkokinsa, to yana buƙatar Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci abin da yake yi. To ba zai samu ba, kuma ba zai yiwu ba, kuma ba zai ɗoru ba, kuma ba zai tabbata ba, sai mutum ya bi dokar Allah da shari'ar Allah, kuma sai mutum ya kiyaye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Kawai da haka ku sani, wallahi addu'o'inku suna da matuƙar fa'ida a wannan wata mai alfarma. Lokaci ne na kai kuka a gurin Allah. Allah ka amsa mana kukanmu, ka yaye mana matsalolinmu, ka kwantar da hankalinmu, ka sa rayuwarmu ta zamanto mai albarka, ka kuma sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda ake so a yi addu'a lokacin buɗe baki, bayan ka yi zahaba zama wa tallatul uruqu wa thabata al ajru insha Allah, to manzo Allah ya ce duk mutumin da ya azumi ya zo shan ruwa yana da addu'a karɓaɓɓiya. Bi ma'ana, in kana da wata damuwa, ko taka ko ta ƙasarka ko ta al'ummarka, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, Allah zai amsa maka kuma zai biya ma bukatunka na alkhairi, domin wata ne na karɓar addu'a. Ake ‘yanta ma ‘yan wuta a kai su aljanna, balantana damuwar duniya. Ake ‘yanta ‘yan